Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 17. Baka isa ka zubar min da mutunci na sannan ka ce kai zaka kare naka ba. Never. Sannan bugu da ƙari ba zan iya rabuwa da ɗamin jikinka ba saboda ka sabar min da shi. Zan tafi yanzu amma ka sani zan dawo gare ka. Na barka lafiya. Billionaire Bill Young Baby. A fusace ta bar office ɗin da takalmi mai tsini a kafarta, hakan bai hana ta girgiza jikinta ba san ranta. A hankali ta dawo baya ba tare da ta juyo ba. Jennifer take tsaya bakin office ɗin ta ce, "Good afternoon, madam." Kallon sama da ƙasa ta yi wa Jennifer ɗin, ganin kwaf ɗin kofi a hannunta ya sa ta dawo baya zuwa wurinta. Karɓar kwaf ɗin ta ta kalle ta ce, "Shin kofi kaɗai kike bashi ko kuma har da wannan?" Ta faɗa tana nuna ƙirjin Jennifer ɗin. Da sauri Jenny ta waro ido ta ce, "Madam, kofi kaɗai nake ba." Kafin ta ƙarasa Zubu ta buɗe kwaf ɗin ta tsiyaya mata ruwan kofi ɗin mai zafi a cikin rigarta. A tsiyace ta yasar da kwaf ɗin a ƙasa, ji kake tas kwaf ɗin ya tarwatse. Juya ta bar wurin tana yauƙi har ta zo wurin mota ta shige da mugun gudu ta bar cikin kamfani ɗin. Jenny ihu ta wanda ya janyo hankalin mutane a kanta. Cire rigar ta ya rage daga ita sai half vest. Nabil da ya fito yana tafiya a hankali ya hango ta. "Ke me haka?" ya faɗa ganin da take tsalle daga ita sai half vest da dogon skirt. Cikin kuka ta ce, "Your wife." "My wife?" Ya sa ita ce ta zuba min kofi a riga. Na za ya gano cewa Zubu take nufi. "She's not my wife, she's my girlfriend." Jenny kuka kawai take ya ce, "Go to hospital." Shiru kuɗi ya bata sannan ya bar wurin. Motar shi shiga da niyyar tafiya gida. Yau Zubu ta bashi ciwon kai sosai wallahi. Wannan kenan. Cikin Amal yanzu haihuwa yau ko gobe, a halin yanzu da ƙyar take tafiya, wani lokaci har kuka take domin tana shan wahala sosai. Komai Amish da Inna suke yi mata. Malam da Sadauki suna ƙoƙarin kawo mata maganin gargajiya. Yau tun safe take jin jikinta babu daɗi. Zaune take a ƙarƙashin bishiyar da ta saba zama kullum. Kuka take don cikinta yana damunta sosai. Inna sai sannan take ce mata dama ya Amal ta yi yarinya da ciki sun yi mata auren wuri, shi sanya haihuwa bai zo zai zo mata da sauƙi ba. Dawowar shi kenan daga daji yana ajiye kori da bakan da yake hannunsa ya hango tana kuka. Ya so ya share amma sai ji ba zai iya hakan ba. Takuwa ya zuwa wurin ta durƙusa yana kallon yadda take taɓe baki tana kuka. Inna na aikin bata haƙuri cikin kakkausan murya ya ce, "Stop crying." Ɗago idanunta ta kalle shi ta ce, Ciki na yana min ciwo kuma yana ta motsi. Na ce ya bar ni yaƙi. A shagwaɓe ta maganar za ka rantse wata shekaru 3 ce ta yi magana. Murmushi kawai ya ce, "Ana yi wa ciki magana ne?" Gyaɗa kai ta yi sai ya tabbatar da yarinya ce akwai wauta a tare da ita, ga kuma yarinta da yake cin kanta. Tashi ya je cikin ɗakin shi, bai jima ba ya fito da wani kwaf miƙa mata ya ce, "Ki shanye duka zai taimaka miki." Kallon ganyen da aka daka aka jiƙa ta sai da ta yamutsa fuska kafin ta rintsa ido ta shanye. "Good girl" shine abin da ya faɗa. Tafiya ita kuma Amal ta kwanta akan tabarmar kanta ta ɗaura akan cinyar Inna, a hankali bacci ɓarawo ya sace ta. A cikin kwanakin nan tana jin ciwon cikinta yana ciwo sosai, ga ta yi yarinya ba za ta iya controlling kanta ba. Idan ya tashi mata sai da ta kuka har sai ya sake ta. Gashi lokacin ta bai yi ba har yanzu. Har Allah Allah take mata haihu ko za ta ji sanyi a ranta. Cikin yana bata wahala kuma ya takura ta sosai. Bangaren Sadauki shi ma yana tausayawa yarinyar duba da yadda take kuka idan cikin ya dame ta. Matsalar auren ƙauye kenan, sai a wa yarinya aure da wuri ta yi ciki ta gagara haihuwa. Shi gani yake ma kamar yarinyar nan ta wuce ADD ɗinta. Kasa haihuwan kawai ta yi. Da dare kowa yana bacci sai Amal ce kaɗai idanunta biyu, ita ma ta gagara baccin saboda ciwon da maranta yake. Ga bayanta da yake sarawa sai murƙususu take tana salati a zuciyarta. Ganin abin ya ci tura ya sa ta kalli Inna da suke bacci. Ita da Amrish a hankali ta sa hannu bayan Inna ta ce, "Inna," cikin wahala take magana. Inna tashi ce gaban ta ya faɗi ta ce, "Lafiya?" "Inna ciki na, Inna mutuwa zan yi. Don Allah idan na mutu ki je wurin babana ki ce ya yafe min, sannan ki ce ya Hafiz ya yafe min." Inna cikin tashin hankali ta tashi tana salati. Tashin Amrish ta wacce take bacci ta ce, "Fita ki kira min malam." Amrish a tsorace ta miƙe ta fita idanunta cike da bacci. Wuri ta samu a bakin ƙofa ta kwanta ta ci gaba da baccinta domin tana da nauyin bacci sosai. Amal ihu ta fara jin haihuwa ya zo mata gadan-gadan. Bayan ta kamar zai tsage ga ƙasusuwan jikinta sun yi mata nauyi, ji take kamar ana dukanta. A hankali yake jin ihu kamar a mafarki, jiya kamar ihunta ne. Haka sai ya ɗauki wani sanda ya fita domin dare ne bai san da me zai haɗu ba a cikin gidan ba. Ganin Amrish kwance a bakin ƙofa ya sa ya ji gaban shi ya faɗi. Ƙarasawa ya ɗan buga ta, ya ɗan bige ta. A firgice ta tashi tana cewa, "Waye, waye? Ke me yake faruwa?" Da sauri ta miƙe ta ce, "Kamar a mafarki na je na tashi na kira mata baba, cikin Amal na ciwo. Shine kika zo nan kika kwanta kina sheƙan bacci?" "Kai haƙuri," ta faɗa tana sanar da kai. Tsaki ya je wurin ƙofar. "Inna lafiya?" Inna ta ce, "Kada ka shigo, haihuwan ne ya zo." Shiru ya sannan ya koma gefe ya tsaya yana jin yadda take kuka tana salati haɗe da roƙon Inna ta roƙa mata mahaifinta ya yafe mata. Ya sarar ɗan haihuwa ne yake sa ta wannan magana.
Tausayi take bashi sosai, hankalin shi bai kwanta ba sai da ya ji kukan jaririn. Ƙara ɗaya amma Sadauki ya ji har cikin ƙwaƙwalwar kanshi. Alhamdulillah shine abin da ya faɗa. Sai da Inna ta kammala komai kafin ta girka ruwan wanka. A cikin daren ta yi wasu Amal da ɗan wanka. Sai lokacin da ta shirya komai tsaf kafin Sadauki ya ce, "Ta sauka lafiya?" "Lafiya ƙalau ɗan nan, mun samu ɗa namiji fari sal kamar zabiya. Yaro ga uban gashi kamar ba jariri ba." Wani murmushi ne ya subuce wa Sadauki. "Alhamdulillah tunda ta sauka lafiya," Amrish ta faɗa tana murna. Shiga ɗakin ta Inna ta bi ta da cewa, "Kada ki tashi ta, bacci suke ita da jaririn nata." Amrish na shiga ɗakin ta zuba Amal ido wacce take bacci cikin kwanciyar hankali ita da jaririnta. "Alhamdulillah, mun samu ƙarin wasu zuri'a." Zama ta ɗago yaron a hankali. Kallon shi take da cewa dare ne, hakan bai hana ta ganin kyawun shi ba. Ya biyo mahaifiyar shi sosai a kyawu, ga hanci, ga ido, ga kuma ƙaramin baki. Gashin kanshi kamar na jaririn Indiya. Gashi fari tas, babu alaman baki a tare da shi. Godiya tabbata ga Ubangijin da ya wannan halitta. Abin da Amrish take faɗa kenan ba tare da sanin ya fito fili ba. Sadauki da yake tsaye yana kallon su da sauri ya zauna ya ce, "Mu gan shi." Mika mishi yaron ta cikin murna ya fara kallon yaron yana murmushi. Haka yake jin son yaron yana zuwa mishi from nowhere. Rungume shi nan yaron ya fara kuka. Amal da baccin wuya ya ɗauke ta a hankali ta buɗe ido ɗaya tana kallon su. Cikin ya matsa fuska ta gama buɗe ɗayan idon. Inna ta shigo ta ce, "Tashi ki bashi nono." Gaban Amal ne ya mugun faɗuwa. Nono kuma ta yaya? Ta ina za ta fara? Kallon ina take ta cikin fitilar da ya haska ta. "Baki ji ni ba ne ba? Karɓe shi ki bashi nono na ce." Karɓi yaron ta daga hannun shi ta ɗaura shi a cinyarta. Idanu ta zuba mishi tana ganin yadda yake buɗe baki yana kuka. Alama yana so ya ji abu a cikin bakin shi. Inna ce ta ɗan buge ta. "Ba shi nono man na ce." Maimakon ta kalli Inna sai kallon Sadauki ta wanda ya zuba yaron ido shi. Tashi ya ɗan da ya san kunya take ji, sai da safe yayi wa Inna na ya fita abin shi. Amal har yanzu ta kasa ba wa yaron nono. Inna cikin ɓacin rai ta ce, "Idan baki bashi ba wallahi zan kai miki duka." Hannu ta sa cikin rigarta ta fara cirowa. Wasu zafafan hawaye ne suke zuba daga idanunta. Suna sauka a fuskar jaririn da yake kwance akan cinyarta. Bakin ciki take ji na wannan haihuwa da ta yi. Ta yi da na sanin ta zuwan ta duniya a yau. Bata so ba ta baiwa shege nono ba. Ta fi son ta fara baiwa ɗanta na sunna wanda ta haifa da aure. Amma babu komai, kowane ɗan adam da ƙaddarar da Allah ya rubuta mishi. Rantsa idanunta lokacin ta ji ya kama ya fara tsotsa. Da ƙarfi ta ce, "Ash!" Dan wani zafi ne ta ji yana ratsa jikinta. Inna ta ce, "Raguwa kawai." Tsotsa yake kamar ba jariri ba, sai da ya ƙoshi kafin ya kawar da kai. Shidawa ta tana rantsa ido don wallahi yana yi mata zafi sosai. Bacci ta ga yayi, haka yasa ta kwantar da shi akan katifar, ita ma ta kwanta a gefen shi. Suka fara baccin tare. Amar shi ma bacci tai, Inna ma haka. To a ɓangaren shi ya gagara bacci, yana son jariri musamman ɗa namiji, haka ne yasa ya ji kamar ya koma ya ɗauko yaron su kwana tare. Sanin yau aka haifi yaron yasa ya koma kawai ya kwanta da tunanin gobe da safe zai je ya ɗauke shi. Hakika ya farin ciki da ta haihu, ko ba komai ya samu abokin hira. Wannan kenan. "Ammi, saura one week fa ki haihu," Nur take faɗa a daidai lokacin take haɗawa Ammi kuma take magana a lokaci guda. Ammi ta ce, "Na sani, amma ai zai iya wuce one week ɗin ma ko? Saboda haka ki bar na sha Bournvita ɗina." "Ammi, Bournvita fa teacher ɗin ya ce yana ƙara wa yaro girma. Ki ɗan rage sha," ta faɗa tana miƙa mata cup ɗin tea ɗin wanda ta cika shi da tea da madara da Bournvita. Amma karɓa ta yi a hankali take sipping har ta shanye. Kallon Nur ta wacce ta tagumi ta zuba mata ido. "Me ya faru?" "Amma babu komai, kawai so nake na ga kin haifa min ƙanne, ni ma na huta da zama ni kaɗai. Babu mai hira sai waya da laptop." Sai dariya ta amma ta ita ma. "To banda ke Nur, ai yanzu girman kike, ina ke ina hira da yara salon su raina ki." "A'a gaskiya amma babu zancen raini tsakanina da ƙanina. I will love them. Amma ni fa school ɗin mu za a sa su. Kin ga direba ne ma bana shine zai zama direba ɗin su ko? Sannan room namu zai zama ɗaya, sai na daina kwana ni kaɗai. Allah dai ya sauke ni lafiya Nur." Amma ta magana tana ƙoƙarin tashi. Nur ce ta miƙe ta taimaka mata ta tashi. "Nagode, Allah ya miki albarka." "Amin," Nur ta amsa da shi. Wannan kenan. A ɓangaren Hafiz kam ya rage tunani da sa kanshi a damuwa, ganin abin ba shi kaɗai zai shafa ba har da 'yan uwan shi da iyayen shi. Yasa ya riƙe shi kaɗai a zuciyar shi. Yana zuwa asibiti yana aiki yadda ya kamata, sai dai har yanzu ya kasa dawowa normal. Duk lokacin da ya zauna tunanin ta ne yake ratsa kwakwalwar kanshi. Da ya rufe ido hoton ta yake gani. Moment ɗin shi da ita ya kasa tafiya akan Hafiz. Zaune yake akan bench da yake a cikin office ɗin shi. Hankalin shi akan kwamfuta da yake a gaban shi. Hotonta ne a gaban shi yana kallo, ya watsa a media cewa yana neman ta. Yau kimanin wata 6 kenan amma babu labarin ta. Dafe kai ya kura hoton idanu. Ranar da zai kai ta school ne mata hoton ba tare da sanin ta ba. "Allah sarki Amal, ki bayyana ko sau ɗaya ne in ganki sannan na baki haƙuri. Sai da na rabu da ke nake gane kowane ɗan adam da ƙaddarar da Allah ya rubuta mishi. Ko ta zubar da cikin ko ta haihu? No, na san Prince ba za ta taɓa zubar da ciki ba, sai dai ta haifi ɗan babu rai."
Rufe kwamfuta ya kifa kanshi akai, buɗe ƙofar ofis ɗin akai. Haba Peace, me haka da Allah? Har yanzu ba za ka cire abin nan a ranka ba? Munib ne ya tsaya kan shi, lamarin abokin nashi har ya fara bashi tsoro. Dago kai Hafiz ya kalle shi da idanun shi wanda suka rine suka koma red. Zama Munib ya ce, idan mace kake so ga mata da yawa a gari, me yasa zaka sa kanka cikin damuwa? Kallon Munib ya sannan ya miƙe. Fridge ɗin da yake cikin ofis ɗin ya nufa, ya buɗe tare da ɗauko wasu kwalabe ya nufo wurin shi, direwa ya akan bench ɗin ya ce, idan ban shiga damuwa ba, wannan kake so na sha domin na samu nutsuwa? Ɗauko kwalba ɗaya ya buɗe, ɗaga kanshi sama ya fara kwankwaɗa. Da sauri Munif ya fusge ya zubar a ƙasa nan kan kujera. Ya kwashe ya fita da su. Cleaner ya baiwa ya ce ya zubar a dustbin. Dawowa ofis ɗin ya ga Hafiz ya ɗora kanshi akan kujerar. Zauna. Zama Hafiz yana kallon shi da idanun shi wanda suka fara juya su da maye. Ya ce, alcohol kake shanya? Kake sha? Akan mace kake sha kake ƙoƙarin mai da kanka drunker? Ita kaɗai ce mace? Yarinya ballagaza mai bin maza kake wannan haukan sa? Ka daina kiranta ballagaza. Na san Prince, na san halinta, she can't do that. Oh haba, she can do ko? She can do it ko? So cikin ruwan gidansu ta sha shi kenan. Ko kai ne kai mata to? Ran Hafiz ne mugun ɓaci, da sauri ya tashi ce, out. Ni kake kori yau dan na zo wajenka na faɗa maka gaskiya? Cewar Munib. Wanda ya miƙe. Eh, kafta, I don't want to see you. Okay, fine, kuma kada ka ƙara nema na, rayuwarka ce, idan ka ga dama ka gyara, idan ka ga dama ka ci gaba. Fita Munib ya ran shaɓaci. Watsi fara da kayan da suke kan kujerar ofis ɗin bayan fitan Munib, duk wani abu da yake iya fashewa a ofis ɗin yau sai da ya fasa. Glass cup ya tarwatsa a ƙasa ya taka. Yana ji yadda glass ɗin yake tsaga a jikin shi, amma ya rantsa ido yana ci gaba da tattakawa. Jini ne yake zuba daga kafar shi ya ɓata farin tiles ɗin da yake kwance a cikin ofis ɗin. Sai da ya ga ya yi wa kanshi illa kafin ya ji sauƙin raɗaɗin da yake damun zuciyar shi. Kwanciya a wajen. Bai kamata ki guje ni ba. Ina son ki sosai, baby Amal. Ki taimaka ki dawo, idan ba aure ki ba zan iya rasa rayuwata. Nayi na yi na cire ki a raina na kasa. Please come back, baby Amal. Please. Bacci ne ya ɗauke shi a wurin. Wannan kenan. Ka ba da jariri a yi mishi wanka. Tun safe ka riƙe yaro ka hana kowa taɓa shi. Yau ko fita ba kai ba. Inna ce tsaye akan Sadauki domin tun safe da ya riƙe yaron ya ki ba da shi. Ko kuka yaron yake sai dai ya kira Amurce ce a je a bashi nono sannan ta maido shi. Miƙa mata yaron yana haɗa fuska, shi fa Allah ya sani yana son yara, musamman jarirai. Wallahi da za su bar shi ya kwana da ɗan a wurin shi da yana so. Inna tana karɓar shi ta fita da shi, sai lokacin Sadauki ya samu ya fita daga gidan. Daji ya je yana jin yin farauta, haka ya saka ya yi ta kama namun daji ya dawo gida da su. Lokacin da ya dawo an yi wa ɗan wanka, an sa shi a wata ɗankwali mai kyau. Mutane sai shigowa gidan suke suna yi wa Amal barka. Jaririn yana bacci, haka ya shigo ɗakin ya ɗauke shi. Amal ta so ta hana, amma sai ta tuna babu daɗi a ce za a ɗauki ɗanka ka hana. Hasali ma zaman yaron a wurinta yana ƙara ɗaga mata hankali. Idan ta tuna ta yadda aka ta same shi, haka yasa ta ɗauke shi, haka yasa ɗaukar shi da Sadauki yake yana sa ta cikin farin ciki na musamman. Amrish tana iya ƙoƙarinta don ganin ta sa Amal ɗin farin ciki. Zabuwar da tattabarin daji ya dawo da su, inna ta gyara su ta yi farfesu ta zuba kowa, sai dai na Amal an sa mata kowanne guda ɗaya ɗaya zumbur. Shi take har tana limshe ido, hakika ta samu mutane na gari, ba taɓa tunanin idan ta haifi shege za ta samu gata kamar haka ba. Sai gashi Allah ya sa sun bata gata na musamman, domin tunda ta haihu idan bata ci kaza ba za ta ci zabo ko tattabara. Malama duk da baya da yawan zaman gida, amma yana kawo mata gasasshen nama, wani lokaci kuma ya kawo mata naman daji a gasa mata ko a soya. Ranar Alhamis ya kama ranar sunan yaron. Tun dare mutane suka cika gidan inda ana ta shirye-shiryen suna. Amal da take ɗaki tun jiya take kuka, Amrish na gefen tana bata haƙuri. Amal, me yasa kike kuka haka? Ko mun miki mai miki wani laifi ne? Share hawaye ta ce, da fari dan Allah ina roƙon ki Amrish, ki ɗauke min yaron nan a nan. Da mamaki Amrish ta ce, na ɗauke miki shi. Na ɗauke miki shi kuma me ya sanya? Babu komai, kukan shi ne yake damuna, ina son ɗan samun hutu kafin gobe mutane su yi yawa sosai. Amrish ɗaukan yaron ta wanda idanun shi yake a buɗe yana murmushi. Wasa ta mishi tana cewa, ɗan kyakkyawa mai kama da maman shi. Amal kallon yaron ta wanda ta ga babu kamanta ko kaɗan a tare da shi. Sai dai farantaka ɗaya da ya ɗauka da kuma manyan idanu. Goyon shi Amrish ta sannan ta fita da shi zuwa cikin gida, hannun shi riƙe da leda ya shigo gidan. Yana ta sauri ta je ta durƙusa ta karɓa. Sanda dawa Hamma Sadauki, yauwa kawai ya ce, har zai wuce ya ga bayan ta kamar da goyo. Jaririn kika goya ne? Ta ce eh. Kawo shi. Wanda shi ta miƙa mishi yaron. Karɓar shi ya nemi shi dariya. Da mamaki take kallon yadda Hamma Sadauki yake dariya yau har da washe haƙora wa jariri. Wucewa ɗakin shi da yaron bayan ya gama gaisa da matan da suke cikin gidan suna aiki, suna faman aika mishi gaisuwa. Wasu na ganin shi da ɗan suka fara kus kus. Kun san mutanen ƙauye abin magana baya musu kaɗan.
Yana shiga ɗakin shi ya kwantar da shi akan katifa yana cigaba da mishi wasa. Sai da ya kwaɓe kayan jikin shi kafin ya canja wasu. Riga yellow normal ne da wando jeans blue. Wani mataji ya ɗauka ya taje tulin gashin da yake kan shi. Sajen da yake kewaye a fuskar shi ya taje shi ma. Sai da ya shirya tsaf sannan ya ɗauki yaron ya fita da shi. Hanyar waje da shi da sauri malam ya ce, "Kai Sadauki, ina zuwa da yaro a daren nan?" Fadan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.